Alhaji Garba zargi yake ya dasa albasa amma kun hana ya mata ban ruwa.
To ruwan ne ba shi da shi, daman ne ya dasa ta ba ruwan ya dasa ba. Wannan dai tun da ya faɗi wannan mu muna yaba masa, ba ya ka tafi kwakule kwakule ba. Amma dai mai hankali shi yake gane ɗinkishin kwado, in ji Bahaushe, ya san kuma furfura faratin kiya ba ruwanmu da wannan. Tun da ya kawo tofidi mun jinjina masa anan.
Garba Kwara cike da ƙwarin gwiwa ya ce a faɗa kowa ba kowa bane cikin 'yan takarar shugabancin ƙasa. Muddin shugaban ƙasa Tinubu yana takara, ya kamata ma a yi kara kowa ya haƙura a ƙarasa shekarunsa 4 domin ya ɗauko hanyar gyara a Najeriya ana gani.
To abokin aiki, ka ji bayanin shugaban ƙasa a yau ko irin albishir ɗin da ya ƙare wa jihohin Najeriya gaba ɗaya 36 ko da biyar ko da ce da shida, cewa irin ayyukan da ake a babban birnin tarayya Abuja na gyara tudu da kwazazzabai da fidda hanyoyi da ba da rawun rawun da gyaran gurare, ya ce to kowace jiha za a yi tsari mai kyau nan gaba da za ta dinga samun irin wannan damammaki. To kaga abin da yake so
Sai ka tuna min labarin Bala da Ali.
Ya kafin a je Bala da Ali, dan dakata bana. Kaga shi ma'ana ina da kishi akan yadda Abuja ta koma kwal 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 kwal, duk jihohinmu na Najeriya haka yake ƙoƙarin ya ga ya mai da su. To ko yanzu kuɗin da yake gun gwamnonin Najeriya, jihohinmu gaba ɗaya suna da wannan kuɗaɗen da zan yi sun yunƙura za su yi wannan abubuwan. Wala mun gode masa da wannan albishin da ya kai da wadawa.
Bala da Ali.
To Bala da Ali ya zuka.
Bala da yake noma rake yana samun kuɗi da yawa, sai Ali ya ce shi ma yana buƙatar ya ari gona ya shuka rake.
To.
Sai Bala ya ce ai ba taki ake sa mata ba, sukari ne, sukari kuma ya tashi kai baka da kuɗi. Wataƙila wannan labarin irin naka kawai na Bala da Ali ne.
To mugunta ce dan kar shi ya shuka raken ko? Hasada ce. Eh, hasada ce. Ya nuna masa sukari ake zubawa dan ya ga kuɗin da za a kashe ya fasa. To ana irin wannan, ai mugunta ce wannan. To amma kuma shi tunan ba ai ba wani yake jira ba. Cewa yin Allah ya yarda.
To abin da nake so ka gane, kai dai ka tabbatar ba a sa wa rake sukari ko domin ta yi.
Ba za a sa rake sukari ba.
To magana wai a ce jihohin Najeriya za su koma suna samun aikin irin na Abuja, kawai labarin Bala da Ali ne.
Ai fatan alkhairi ne, kuma kullum na gaya maka idan shugabannin nan suka yi fatan alkhairi ka ringa tsaya su. Ai Allah shine zamani. Lokacin da ake ce da kwata za ta dawo Abuja, da yawa mutane sai suka ɗauka zancen banza ne. Amma Allah cikin ikonsa yau shekarar ta nawa da dawowa Abuja. Kuma mu muna magana irin wannan ne akan siyasa.
To wato in ba labarin Bala da Ali ba, to wataƙila irin wannan ne na baba.
To wanne ne?
Ana iya tashin zaki daga bacci domin nuna jarumta.
To shikenan. To mu dai fatan alkhairi muke yi. Shi ko zaki ya kwanta ba za a taye da mu ba da ikon Allah. Ba za a taye zaki da mu ba. Ba wanda zai taye zaki mana tsayi.
Na baba, na baba duniya almara.
A bari sai mun kai gida, wanda zai tashe shi ya tashe shi. Ba mu da wannan ƙwarai kuwa.
To anan ma dai gwamnonin APC na Najeriya masu neman wa'adi na biyu.
To.
Sun nuna gamsuwa da ƙoƙarin shugaba Tinubu da tsare-tsaren da yake gudanarwa a ƙasa. Sun faɗa haka ne a taron da suka gudanar a jihar Kebbi ƙarƙashin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi.
Ai Kauran Gwandu ya fito ya magana tun a baya. Kasan a gwamnonin Najeriya shine gwamnan da ya fara tara mutanensa na jiharsa, 'yan siyasa, 'yan jam'iyyarsa da kwamishinoninsa da 'yan majalisu da shugabannin mazaɓu da na lokal gamman. Ya ce to ni yanzu ni ne sarkin yaƙin Tinubu. Haka ya fara yi, shi ya fara yi a Najeriya. Ya ce shi ne sarkin yaƙin Tinubu, kowa zai biyo shi ya to. Mutanen kuwa Kebbi suka ce yes, suka ce yes, suna goyon baya. To yanzu kaga da aka tayi za a yi taron na gwamnoni gaba ɗayansu. Sai suka ce to mu je wanda ya fara mu je mu jaddada masa. Ya sauƙi baki kuma an yi abin da ya kamata. Sun yi ƙasa addu'a, sun wa Tinubu addu'a kuma sun wa Tinubu alƙawari.
Amma Alhaji Garban tambaye ka.
To bismillah.
Ya sunan mai saka hannu a ramin maciji?
Wataƙila yana da magani ne ko ya sa safar ƙarfe ko? Ana yin haka ai. In ka sa safar ƙarfe ya ka runguɗa hannunka, in ya ta kama ya kama karfen banza shine sauko. Wannan ana yi ai Kabiru. Me ya
Amma dai kifin da ya koyi tafiya kada ba shi da ikon tafiya a cikin ruwa ai aka ce.
Shi ai kifi kafarsa ruwa, in ba ruwa ba tafiya. Zancen ka inda zaka, Kabiru.
Jihar Kebbi dai a jiya sun ce eh an zo an yi taro amma a gaya shugaban ƙasa ba sa tare da shi.
Ko da gari akwai yan adawa shugaban ƙasa, ko na gari akwai masoyan shugaban ƙasa. Su yan adawa dama ai sun fi kaifin baki, su fito su yi tara tsihi ne farin cikin su shine jin daɗin su. Ai in zaki ya fi ƙarfin ka zagin sa zaka yi kawai ka more ko? Haka Bahaushe ya ce. Eh, sai ka zagi zaki kawai ba abin da zaka iya.
To anan ma dai madare mu ta magana matar shugaban ƙasa Tinubu.
Mai ƙoƙarin taimakon talakawa.
Ta ce mijinta yana ƙoƙari wajen kawar da matsalar tsaro a Najeriya, tana faɗa jakadan ƙasar Qatar ne wannan jawabi.
Shi ma jakadan ƙasar Qatar ɗin ya sani ai, ya san Tinubu yana ƙoƙari. Kuma wannan Al'amari ai Allah muke ta roƙo, Allah ka tsare mana ƙasa, duk mun koma ga Allah, Allah mun tuba ka yafe mana, Allah ka tsare mana Najeriya. Ba wanda zai wani abu Allah bai bar shi ba, Allah ne yake bari a yi, Allah ne yake hanawa a yi. Mun roƙe ka Allah, muna ƙara roƙonka Ubangiji.
Alhaji Garba, wanda ya san nauyin sarauta baya sha'awar rawani fa.
Ai ko su suke kwaɗayin rawani, mutanen da suke jira mahaifi ya mutu masu gada?
Ai rashin sanin nauyin sarautar ne na baba.
A'a, sun san nauyinta kuma suna kwaɗayinta, ai sun san alfarmarta, sun san wahalarta. In ba haka ba me zai sa su dinga jira?
Yanzu dai yawan 'yan Najeriya ba a ji wannan shaida a bakinsa ba sai a bakin Remi Tinubu.
To ita da ta faɗa, to ba daga kaga in kana son ka san mutum ka nemi matarsa, sai ta gaya maka ko shi waye. Yana tashi da wuri baya tashi da wuri sai ka ji labari. Kuma mudan Remi an bata fito ta gwada wannan.
Alhaji Garba, tambaye ka.
Bismillah Kabiru.
Kai da kake buƙatar zuma mai kyau domin haɗa magani.
To Kabiru.
Sai aka ce ka je gidan Alhaji Aminu.
To.
Amma sai kaga ana shiga da buhunan sukari. Anya za ka je ka siya?
Dawowa zan yi gaskiya, dawowa zan yi. Dan ko ba komai wannan zuma akwai zargi. Me yasa kake wannan magana? Me yasa kai wannan magana Kabiru sarkin zance?
Ba ka tsammanin a bari 'yan Najeriya su faɗa?
A to 'yan Najeriya ba mu ne 'yan a wani kullum kakan yi wannan magana ka ce wa 'yan Najeriya a bari su faɗa. To zuwa 'yan Najeriya ne? Ai 'yan Najeriya ne suke faɗa, su suka gani kuma su suke faɗa.
Ai kai cewa aka yi ɗan gwamnati ne, tunda an ma rubutu a cikin allo dole ne ka karanta.
To ai mun fi yawa 'yan gwamnatin. Kowa da ka gan shi da shi aka fito kaga ko me za ka yi a duniya ka dogara ga Allah. Allah ne yake yi. Duk abin nan da muke faɗa ba mu yadda mu bar Allah ba, Allah muke gayawa. Allah ka tsare mana ƙasar mu, ka kare mu daga matsalar tsaro. Allah ka taimaki Tinubu ya maimaita. Wannan al'amari na Allah ne gaba ɗaya. In ka miƙa shi ga Allah sai ka koma ka jira. Ai muna magana ne kawai don mu tuna mutane jiya da mu tuna musu yau. Ba wai wani zance ne da in zafi ba ko muke so dole sai mun wayar da mutane sun san abin da muke faɗa. Sun gane.
Ai yanzu dai sun ce tsuntsu ya san tarko ya daina sauka a fili.
To ga wani ma a hannu in dai tsuntsu ne ko wani rana za ka gani a hannun mai tarko. Tsintsiyar mai bakin cikin mai tarko wala ba zai hana mai tarko abinci ba. Wanda tsuntsun da kwanan sai ya kare sai ya ga tarko dole.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ai kowa da abincinsa, shi ba tsuntsun ba tarko yake yi bai kama fara, Kabiru ya kama shi ma a kama shi. Ai da haka duniya
To mu leƙa jihar Kogi in dai ta ka tabbatar da ingancinta.
Mu je garin Kogi mu je mu lallaba.
Gwamnan Kogi Ododo ya ce dan Allah 'yan Najeriya a sake zaɓar Tinubu domin akwai alkhairi a gaba.
Ai su sun san abin da aka yi musu gwamnoni, an ba su dama su taimaki jihohinsu, kuma ga nan suna taimakon jihohinsu. So saboda haka gwamnan Kogi da abin da zai faɗa na ai gaskiya zai faɗa, abin da ya gani zai faɗa, ba zai faɗa abin da bai sani ba. Muna gode masa.
Amma Alhaji Garba ai an yi magana.
To aka ce me?
Ta yadda ƙura a kasuwar makafi haramun ne.
To a masu idon ma haramun ne, domin abin da zai kashe idon makaho zai kashe idon mai gani. Ai su makafi ma sun haƙura da idon daman ko? Gwara masu a tada ƙurar ba komai. Amma dai masu ido su sufi ganin haɗarin ƙura. Allah ka tsare mu da ƙura. Me yasa ka ce haka?
Kamata ta a bari 'yan Najeriya su zaɓa inda sun gamsu, ba sai an ƙara kiransu a zo a zaɓa ba.
Ba wanda zai zaɓi Tinubu, 'yan Najeriya ne za su zaɓi Tinubu. Da a baya ba su suka zaɓe shi ba, Kabiru, sai ma kayi wannan kamfen ɗin, ai ko mu faɗa ko mu faɗa ba, 'yan Najeriya ne suka dangwala a Tinubu. Kuma gobe ma su za su kuma dangwala a Tinubu. In kuma bai yi ba su kada shi. Su suka tsara haka suka zaɓe kuma su za tsara su kada shi ko su kuma zaɓarsa. Amma dukkan alamu ma zaɓarsa za su kuma yi. Ba wanda zai yarda a talakan Najeriya ya kada Tinubu ko dan sauƙin da yake samu a kwanan au. Kullum na gaya ma wannan.
Na iya maka tambaya mai tsauri gagara yaro.
Bismillah, ai aikin ka kenan tambayar Kabiru.
Wanda ya shiga ruwa da takalmin takarda ina makomarsa?
Takalmin takarda ka ce ko?
Eh.
To ai tunda ya zama takalmi sunansa takalmi, da shi ga ruwan da shi zai fito, menene abin zafi?
Ya za a yi takalmin takarda ya shiga ruwa ya fito ta wace hanya?
Ya aka ya zama takalmin Kabiru? A takalmin takarda tunda ya zama takalmi ai ko ina zaka shiga da shi. Ai kafin a yi takalmin ne take takarda. Amma tunda aka yi takalmin ai ta zama takalmi. Me yasa wannan maganar?
Kai ka san cewa abin da ya ci aure baya barin doba, ka san da haka?
Ba zai bari ba, ba zai bari ba.
Faricin 'yan Najeriya sun ce ba isa ba, sun gwada ba su gari ba a gobe ba su ƙara ba.
Ai ba yanzu suka soma ba, duk ɗan takarar duniya sai ya fuskanci ƙalubale na 'yan adawa. To wannan wani abu ne? Ni je nake ma wani sabon abu ne ya zo Kabiru, ka ji ka do Allah. Kaga. Ai demokuraɗiyya za ka fara ta a Najeriya, ba ta da ranar ƙarewa. Takon Allah da Tinubu zai maimaita, da ikon Allah Tinubu zai koma zaɓen, da ikon Allah.
Alhaji Garba, baka da labarin abun kunyar da ya faru a jihar Sokoto ne a jam'iyyar APC wanda gashi na yanzu duk duniya ta ɗauka ana magana.
A Sokoton?
Kware ma kuwa.
Da aka yi mai?
Yanzu shugaban ƙaramar hukumar Tangaza, Honorable Isa Bashir, ya yi murabus, ya aje kujerarsa, ya fice daga jam'iyyar APC, ya ce ba zai iya ba.
To da abin da yi kan a faɗa ne ya faɗa. Ka san irin fargajajin nan ko? Kabiru, ai an kaji mutum yana ba ni ba matata har abada mun rabu, fin ƙarfinsa ta yi, Kabiru.
Kai na baba, kai na baba.
Allah ko dai ya fi ƙarfinsa ko ta fi ƙarfinsa, amma ka tambaye shi da ba nema i bai samu, to kuma tun da kaga ya gudu bai da gaskiya, Kabiru. Ai kaga in za ka cin zuma ka nemi sulke, kar ka je tsuranka, wallahi in ka je tsuranka kana kallon zuman za ka zub da shi ka gudu, ƙarshe kuma zuma ya ƙara raka ka.
Ko an tada jirgi, idan direba kaftin ya hango hazo, dole a aje a kashe shi.
Kaga da Allah, da gari mai albarka ma irin Sokoto, gari Alu maga takarda, sarkin yamma, kaga da Allah.
Kawai dai wannan ciyaman bai gamsu da salon tasarifin yadda ake tafiya APC ba.
Ciyaman ba shi da gaskiya. Nawa ne suka sauka a ministocin baya, a ministocin yanzu? Ba ana sa matsalar takarda ba, Kabiru, a ce kaga rubuta ka sauka ko mu kai ka kotu. Ai ana yin haka. Kuma in ka zo ka ce ka sauka, duk zancen da za ka yi na ƙaryar banza da ƙaryar wofi, ba sai mutane su ji ka ba suna kallon ka?
Alhaji Garba, ba a shiga taron malamai a yi shelar jahilci, kaka manta.
Ba a yi, ai malaman ne suka haɗu a gurin nan su ba da sani, amma ana iya cewa waye bai sani ba ka zo ka sani, ana iya yi. A kira jahilai su ƙwarai kuwa. In dai malami ya amsa, malami ya kira yake ina ga wanda ba sani ba ku zo a gaya.
To nan kuma wata sabuwa ce.
To me ya faru?
Peter Obi ya ce ba lallai ya kai zaɓen shekara ta 2027 a raye ba.
To alama
Wanda ya yi zargin gwamnatin tarayya da hana shi harkokin gabansa.
To wannan kalma ce ta masu tofidi, a ina ya samo ta shi kuma? A ina ya samo ta? To ai nan yaba masa za mu yi, ai ya duba Allah kenan, ya san rayuwa ba tasa bace. To ka ji gaskiya, ya san rayuwa ba tasa bace, kuma kowanne gari da masu shi. A nan ya yi daidai, muna yaba masa, ai bai yi kuskure ba. Waye san gobe ban da Allah, waye sani? Duk irin wannan tunanin shine tunani mai kyau, ba wai irin dole sai mun kada Tinubu ba, sai mun kada Tinubu ko ya za a yi, wai su masu neman kujerar Tinubu, wai ko da yaya sai sun kada Tinubu.
Alhaji Garba, zargi yake ya dasa albasa amma kun hana ya mata ban ruwa.
To ruwan ne ba shi da shi, daman ne ya dasa ta ba ruwan ya dasa ba. Wannan dai tun da ya faɗi wannan mu muna yaba masa, ba ya ka tafi kwakule kwakule ba. Amma dai mai hankali shi yake gane ɗinkishin kwado, in ji Bahaushe, ya san kuma furfura faratin kiya, ba ruwanmu da wannan. Tun da ya kawo tofidi mun jinjina masa anan.